Gwamnatin jihar Kano ta sauke masarautun jihar Kano.
Wallahi cikin ɓacin rai nake wannan maganan. Bana goyon bayan abin da yake shirin faruwa a jihar Kano.
Mai da Sarki Sunusi akan kujeran shi ya fi aikin kwalta fa a Kano.
Daɗi na da bariki dole gaba da gaban shi. Yanzu da a ce 'yar nan ce.
Rikici ya ɓarke a Kano bayan sauke Sarki Aminu Ado. G-Fresh ya shiga rikicin Murja da gwamnatin Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici fa ya rincaɓe a jihar Kano. Jihar Kano ta rikice baki ɗaya bayan sauke sarakuna da aka yi, amma kuma babu sarkin da aka sauke da ya tada hankali kamar Sarki Aminu Ado. Lalle dai wannan sauke sarkin baya rasa nasaba da kunci da kuma takaicin 'yan Kwankwasiyya da ya faru a lokacin da Ganduje ya sauke Sunusi Lamido Sunusi. Lokacin da aka sauke Sunusi Lamido Sunusi da ya duk arewa babu wanda bai alawadai da wannan abu ba, wanda hakan ita ta fara jawo rushewar masarautan Kano baki ɗaya. Ganduje dai a lokacin wani abun da suke son cimmawa na tozarta Kwankwaso shine dalilin da ya jawo da kuma bakar siyasanci ya jawo aka yi wannan ɓaramɓarama. To sai dai kuma a halin yanzu rikicin ya sake ɓarkewa bayan da Kwankwaso ya karɓi ragamar mulki, wato Abba Gida Gida kenan a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. To a halin yanzu dai ana ta jin ƙishin ƙishin tun kwanaki, za a sauke sarki, za a sauke sarki, amma shiru. To sai kwatsam yau jiya da daddare za mu ce kenan aka fara ta kan masarautar Kano, Aminu Ado. An sauke shi dai a halin yanzu. To ga fayafayen bidiyoyi yadda rikicin yake ci gaba da ci a jihar Kano, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi cikin ɓacin rai nake wannan maganan. Bana goyon bayan abin da yake shirin faruwa a jihar Kano. A matsayina na ɗan Najeriya, mai kishin arewacin Najeriya, mai kishin masarautar Kano, mai kishin masarautar Najeriya ta kowane jiha ma. Wato jama'a, akwai abubuwan da yake ta faruwa, ko in ce yake shirin faruwa a jihar Kano, kamar yadda kowa da kowa yake gani a social media. A yau 'yan majalisu sun yi zama a Kano dangane da wani gyare-gyare da suke so su yi wa masarautar Kano. Wanda labari ya zo da kuma alamu mai ƙarfi na cewa ƙoƙari da yunƙuri ake yi na ganin cewa an cire mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin shi na sarkin Kano. Ba abin da ɗan Kano yake buƙata ba kenan. Ba abin da ɗan arewa yake buƙata ba kenan. Saboda Kano arewa ce. Duk wani ɗan arewacin Najeriya, Kano ita ce idansa, saboda Kano ita ce cibiyar mu mu 'yan arewacin Najeriya. Ko kana so ko baka so, Kano ita ce cibiya a arewacin Najeriya, ba mu da irinta. Shi yasa a ko menene na Kano daban ne. In siyasa ake yi a Najeriya, idan duk wani ɗan arewa yana kan Kano ne. Idan magana ake ta sarauta, idan duk wani ɗan sarauta ko kuma gidan sarauta ko kuma ƙarfin mulki a Afirka ake magana, ba ana maganan arewa ba ne in ana maganan gidan sarautar Kano. Da ni da kai da kowa da kowa, sanin kanmu ne cewa gidan sarautar Kano gidan sarauta ce take wakiltar Afirka, ba magana ake na Najeriya ba ko kuma arewa. Gidan sarautar Kano gidan sarauta ce take wakiltar Afirka. Amma ana ƙoƙarin a maida gidan sarautar Kano ta koma inda ka san gidan yara, kaman gidan dambe, kaman gidan wasan ƙasa. Jama'a, ko gida ka siya yau, ka rushe wannan ƙofar ka kawo wacce, gobe ka fasa katangan nan ka gyara nan, wallahi rage wa gidanka quality da daraja kake saboda wannan rushe-rushen kake. Da wannan muka fito muna kira ga manya-manyan masu faɗa a ji na Najeriya. Da wannan muka fito muke kira da babban murya ga duk wanda yake faɗa a ji kuma ya kai ya faɗa a ji kuma yake bibiyan mu, ya yadda cewa abin da muke yi muna yi ne don kishin arewa da kishin al'ummar mu, cewa wannan abin da ake ƙoƙarin a yi kuskure ne. Kuna kafa hujja da cewa lokacin mulkin Ganduje ya cire mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano bisa kuskure, kuma sai ku zo ku sake kuskuren. Idan Ganduje ya yi kuskure wajen cire Sunusi a matsayin sarkin Kano, ya kamata kai ma mai girma Abba da muke kyautata ma zato ka zo ka sake irin kuskuren da ya yi. Kano ba abin da suke buƙata ba kenan. Duk wa'annan manya-manyan titin da ni da ku da kowa shaidan mu cewa a cikin birnin Kano ne, in ka fita ƙauyukan Kano da gefe-gefen Kano, suna buƙatar ruwa, suna buƙatar titi, suna buƙatar makarantu, suna buƙatar maganan asibiti, maganar kiwon lafiya ake yi. An yi shekara ɗaya kana kotu baka wa al'ummar Kano aiki ba. Shekara ta wuce, yanzu ka zo ka ɗauko matsalar sarauta ka sa.
Ni masoyin Abba ne, wallahi billahi tallahi ni masoyin Abba ne. Amma wannan abin da Abba yake ƙoƙarin yi matsayin shi na gwamnan Kano ba daidai ba ne, saboda zubarwa masarautar Kano mutunci ne. Sannan kuma a matsayin shi na wanda muke ganin cewa in gwamnatin baya ta yi kuskure, shi muna kyautata mai zaton cewa mutumin kirki ne, ba zai maimaita irin kuskuren da su suka yi ba. Amma irin kuskure yanzu ake so a sake yi. In ka yadda cewa kuskure suka yi, to an yi kuskure a baya, ya kamata kai ma ka zo ka maimaita irin kuskuren yanzu. An ce an cire Sunusi saboda yana saka baki a siyasar Kano. Ku kawo mana bidiyo ko hujja guda ɗaya da muka ji muryar mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero wanda ya saka baki a siyasar Kano a yanzu. Abin da ake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne. Ina kira ga mai girma Kwankwaso, muna kyautata maka zato. Wallahi duk wanda yake son Abba a Kano yana son Abba don Kwankwaso ne. Duk wanda yake tafiyar Kwankwasiya yana yin ta ne don Kwankwaso ba don Abba ba. Kwankwaso, muna kyautata maka zato, mu masoyanka ne na hakika. Ko matsayin shugaban kasa mu kai muka zaɓa, duk da an ce mun zaɓe ka za mu yi asaran ƙuri'an mu ne, muka gwammace mu yi asaran ta saboda ganin mafitar da muke kyautata zato a kanka. Ya kamata ku sa baki a cikin wannan ishin. Abin da ake ƙoƙarin yi a Kano zubarwa masarautar Afirka mutunci ne. Dan ni ina kallon masarautar Kano a matsayin masarautar Afirka ne. Ba magana ake masarautar Kano ba, Afirka take wakilta. Duk Afirka ba mu da masarauta irin Kano. Idan wanda suka yi mulki a baya sun yi kuskure, bai kamata ku ku ƙara kuskure akan kuskure ba. 'Yan Kano ba abin da suke buƙata ba kenan. Wannan abin da ake ƙoƙarin yi zubarwa masarautar Kano mutunci ne. Lokacin da aka cire mai girma Sunusi, ina da yaƙinin cewa 'yan Kano sun haƙura, sun karɓi dangana. Bai kamata kuma yanzu a ƙara dawo da hannun agogo baya ba. A zo a ta surutu sarauta, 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 an wuce wannan sabgar. Ya kamata ka focusing akan abin da al'ummar Kano suka zaɓe ka. Ba na goyon bayan abin da ake so a yi, saboda mu tun mutunci ne a wajen mu 'yan arewa. 'Yan kudu, ka gaya min, duk wanda yake so ya zama wani abu a kudu sai ya je gaban gidan sarauta ya tsuguna ya yi ladabi, saboda yadda suke mutunta gidajen sarautarsu. Ina ƙara gaya muku da babban murya, idan a mulkin baya an yi kuskure, bai kamata kuma ku ƙara kuskure akan kuskure ba. Ku bar wannan bawan Allah, 'yan Kano sun ce suna buƙatarsa, suna jin daɗin mulkinsa, suna jin daɗin yadda yake adalci wajen shiga cikin lamarinsu. Muna kira ga mai girma gwamna, muna kira ga mai girma Kwankwaso, muna kira ga mai girma tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam, muna kira ga mai girma tsohon shugaban ƙasa Babangida, muna kira ga manya-manyan 'yan arewa masu faɗa aji, ku fito ku gaya musu gaskiya akan kuskuren da ake ƙoƙarin yi a Kano. Zubarwa Kano mutunci ne, 'yan Kano ba abin da yanzu suke buƙata ba kenan.
Mai da Sarki Sunusi akan kujeran shi ya fi aikin kwalta fa a Kano, ya fi aikin gada fa, ya fi duk wasu ayyuka da ake yi fa a Kano. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne fa. To 'yan majalisu, Allah saka muku da alkhairi. Gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi. Duk wanda aka zalunta a ƙwace a bashi haƙƙinsa, wannan adalci ne. Saboda haka wannan babban aiki ne, mu taya Abba Gida Gida da addu'a. Gyara masarautun da yake a Kano wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka abu ne mai tarihi, dole ne kowa duk wanda aka zalunta a bashi haƙƙinsa. Saboda haka wannan aiki, babu wani aiki a Kano da aka yi wanda za a haɗa da wannan babban aiki da Abba Gida Gida ɗauko a yanzu, da 'yan majalisun jihar Kano suka ɗauko a yanzu. Saboda haka wannan aiki Allah tabbatar da shi. Sarki Sunusi a dawo da shi. Duk wata masarauta da aka leƙa aka kalle ta bata zauna a yanda ake so ba, a jijjige ta, ajiye ta, dama ba muhallinta ba ne. A ɗauko wanda suka iya, suka sani, suka gada, a ba su kujeransu. Wannan shine kawai. Sarki Sunusi, ka dawo kujeranka. Abba Gida Gida, Allah saka da alkhairi. 'Yan majalisun jihar
Gwamnatin jihar Kano ta sauke masarautun jihar Kano biyar gabaki ɗaya, ciki har da Aminu Ado Bayero. Aminu Ado Bayero dai kun sani lokacin da Ganduje ya sauke Sunusi Lamido Sunusi ya naɗa Aminu Ado Bayero. To yanzu gwamnatin Abba Gida Gida ta sauke shi. Menene ra'ayinku akan haka?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh Kano State Material ya shiga rikicin Murja da kuma gwamnatin Kano. G-Fresh Kano State Material dai ya yi wani fayafayen bidiyoyi a shafinsa na TikTok inda ya nuna goyon bayansa ɓaro-ɓaro akan abin da Murja Kunya take yi, inda ya bayyana cewa lalle ai ba Murja ce kaɗai 'yar iska ba, da akwai 'yan iska da yawa, me yasa ba a je an kama su ba sai Murja Kunya. To lallai dai wannan abu ya kasance yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya kan irin matsalolin da ake fuskanta a jihar Kano, amma kuma ba a tattauna su sai akan shirme, wato irin kes ɗin su Murja Kunya. To wannan dalili ne ya saka dai G-Fresh shi ma ya fito ya baza hajarsa Inda ya caccaki muƙarraban jihar Kano da kuma waɗanda mutane da suke da hannu da shuni. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Ina da bariki dole gaba da gaban shi. Yanzu da a ce 'yar nan ce, da tuni kun ji an fara hayya hayya. Ai a nemo ta, ai in ba a nemo ta ba, ai za ta ɓata tarbiyya. Ai 'yan unguwarsu, ai 'yan bijilin ɗin unguwarsu za a ɓata tarbiyya, ai za a ɓata mani tsire, ai za ta ɓata tsire in ba a kawo ta ba. A zo a gurhorar da ita, ai waye, ai waye. All this kind of problem, dan Allah dan Annabi, muna neman haɗin kan matasanmu, kuma muna neman kan haɗin kan duka hukumominmu, kuma muna son hukumominmu su san cewar harkan matasa. Yanzu wannan yarinyar da nake magana a kanta, wacce suka yi wannan waƙar ita da 442 442, God bless you and God bless your hustle. You know you've been doing well over your hustle and I appreciate it. Da a ce yarinyar nan, yanzu wannan yarinyar, ko me za ku yi fada ita ko, wallahi ku ce ta shiryu, ta daina rap, ta daina waye, wallahi ba ta iya ba. Kun ga wannan rap ɗin da take shine sana'arta, shine passion ɗinta, shine abin da take son ta yi. Shine kun san ko akwai wani mai shayi wanda za ku mai shayin ma yana zuba shayin yana jin daɗi, yana in zai ɗaga ma shayi yana haka yana jin daɗi. So duk yadda za ka yi irin wannan mai shayin ba zai bar sana'ar shayi ba. Ma'ana dai wannan rap ɗin da kuka ji tana yi da wannan hayya hayyar da take, abin da ta iya kenan kuma abin da za ta yi kenan. To yanzu da ta sake an ce ita yar nan ce, da sai dai ku ji an fara yayi ya za ta ba ta tarbiyya, za ta ba ta tarbiyya. Ga fa wata can, wani a wani gari ne ma aka ce Sokoto ne ko ina ne ne, wanda aka ce wata mace ta je ta sace yara ƙananu, yara ƙananu guda takwas, 'yan jinjira kai ne guda takwas a Sokoto ne, haka ne. Babu wanda duk waɗannan 'yan social media, babu wani wanda ya zo ya yi magana ya damu da wannan maganar, sai dai Murja. A kama Murja, Murja ta ba ta ubanka ya ci watar don kutumar buro wanka, baka san tana bata tarbiya ba ne, baka san don kutumar ubanka ta bata mana tarbiya ni. Yaran musu na taso da yaran musu ya tasowa, ai Murja tana dawowa tsakar dare, ai tana dawowa da rana, ai tana me faru? That is the passion. Ba za ka iya canja mutum ta irin haka ba. You can only support someone don ka ɗauki mutum ka kai shi. Ina yarinyar da bana son kama suna da aka kai ta gidan yari saboda tana aiki a kamfanin Ɗan Malele, da aka sako ta da gidan yarin, ta daina aiki a kamfanin Ɗan Malele yanzu.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa rikici ya ɓarke a jihar Kano bayan sauke Sarki Aminu Ado da Abba Gida Gida suka yi a matsayin wani kafa za mu ce ko kuma wani tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Wannan sauke-sauke dai an faro shi ne tun zamanin Ganduje da aka fara sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi domin wata baƙar siyasanci da aka gudanar a lokacin. Kana kun ji cewa G-Fresh ya shiga rikicin Murja da gwamnatin Kano, inda G-Fresh ya nuna goyon bayansa akan Murja wanda yake wa ikirari da S cikinsa ce. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.